Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laila zaune a ɗakin da aka kwantar da Ummi tana karantar wasiƙar jaki, yanda komai ke faruwa cikin gaggawa har zuciyarta ya saba da damuwa. Yanzu ya zama normal, ta ga hannun Ummi na motsi, da sauri ta matso kusa da ita tare da dafa hannunta, tana hamdala kamin ta fara faɗin, "Ummi." A hankali Ummi ta buɗe idonta, tun ba ta ganin komai har ta watsake. Murmushi ta sakar wa Laila. A gajiya da gudu Laila ta fice, sannan ta nufi room ɗin doctors ɗin Jidmar Family. Domin an ware ward na musamman na Jidmar Family patients kawai ake kwantarwa. A gaggauce Dr. Muhammad ya zo ya yi attending Ummi, inda ya yi hamdala. Tambayan ta yi ko akwai wata matsala, ta girgiza kai alamun babu. Ya ce ko za ta iya tashi ta yi tafiya? Miƙewa ta yi da taimakon Laila, jiri na ɗiban ta. Sannan ta ɗan taka da alamun dai babu batun paralyze. Buɗe baki ta yi tana son ta ce a bata ruwa. Ta ci ɗif, ta sake gwadawa, same thing. Hankalinta a tashe ta nuna wa Dr. Muhammad ba za ta iya magana ba. Ya ce wannan ba matsala ba ce. A nan da wata 2 ko ƙasa da haka za ta fara magana insha Allah. Kiran Yazid ya yi, ya sanar da shi Ummi ta farka, amma ta yi losing voice ɗinta temporarily, ba za ta iya yin magana ba. Hamdala Yazid da ke kwance kan cinyar Minal yana bata labarin Mashkur. Yayi ya ce, "To ai hakan ake so, ga mu nan zuwa asibitin, dama ina planning transferring ɗin Aisha cousin ɗin Zakiya zuwa hospital ɗinmu saboda wancan is a public hospital. Ba kayan aiki sosai. Ka san abin gwamnati, ta gwamnatinmu yanzu tana ƙoƙari sosai." Dr. Muhammad ya ce haka ne, Allah dai ya taimaki shugaban ƙasarmu ya kuma kare mana beloved country Nigeria. Allah ya raba ta da corruption and corrupted people. Yazid ya ce amin. Ai aikin da muke ta ƙoƙarin yi kenan. Ka san wani zubin ba laifin manyan namu ba ne. Na ƙasa da mu ɗin ne, tat ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma akwai wasu manyan wanda su ma suna da nasu laifin, sai dai gyaran Allah kawai. Harkan tsaro ma muna daidai ƙoƙarinmu, matsalar rashin haɗin kai ne. Dr. Muhammad ya ce haka ne, Yazid ya ce bari mu gama. Ga mu nan zuwa, amma za mu biya ta ɗayan hospital ɗin, sai mu ga yadda za a yi transfer ɗin Aishan ko? Dakta ya ce okay. Kallon Minal ya yi, wacce take kallonsa da alamun tana jiran ƙarin bayani. Duk ta fahimci abin da ya wakana, confirmation kawai take jira. Gyaɗa kai kawai ya yi, kamin ya miƙe ya zauna yana gyara T-shirt ɗinsa. Gani yayi Minal ta tsaya tana kallonsa tana murmushi, ya ce lafiya dai ko? Matsowa ta yi, ta ɗire cinyarsa, ga mamakinsa ya ga ta rufe fuskarsa da hannayenta guda biyu. Sannan a hankali ta haɗe goshinsu, wani irin yanayi suka fara shiga dukkaninsu biyu, kamun a hankali Minal ta rufe gap ɗin da ke tsakanin bakunansu. Firgigit ya dawo daga tunanin da ya shiga sanadiyan zaman da Minal ta yi akan cinyarsa. Tana jijjiga cikin yanayi da yara 'yan naci ke magana, tana faɗin "Yazi baby, tashi mu tafi mana." Tsaki ya ja saboda haushin datse masa tunani da ta yi. Matso da fuskar ta ta yi kusa da nashi fuskar kamar dai yadda ya gani a dreams ɗinsa na ɗazu. Goshinsa ta haɗe tana masa murmushi yayin da ya rufe idonsa yana jiran ya ji lips ɗinta akan nashi, sai dai kash bo ta ce yanda yara ke yi idan za su tsoratar da mutum. Kamin ta kwasa a guje. Jagula fuska Yazid ya yi kamar zai yi kuka ya ce, "You are such a fool to believe that she will kiss you. Why? Why? Wai ita komai sai na koya mata ne? I should have known since from the beginning that this will happen." Kwala mata kira yayi ya ce, "You better hurry up." Ta ce, "Yes boss, Yazi baby." Gurnani yayi ya ce, "Not this name again. Hi, at least kan ba kwando ba ne." Fita yayi ya sanar da su Jamal improvement da aka samu. Aiko sun ji daɗi, daga nan ya ce su shirya za su fice. Mashkur ya ce ba inda za shi daga isowa. Yazid ya ce ai baka isa ba, ka wuce kawai mu tafi. Dan dole ba dan ya so ba ya tashi yana faɗin, Allah, kamin na bar ƙasar nan ka samo mata kamar amaryarka. Hararansa Yazid yayi ya ce Allah ka ɗauke idonka akan matata. Haɗe hannu Mashkur ya ce sorry Ubale. Ya yi maganar ne cikin gatse. Daidai lokacin Minal ta fito tana faɗin "Yazi baby, yanzu inda suka dawo. Kuma sun ce direct asibiti za su je duba jikin Ummi da yake suna ɗan ɗasawa, kuma ta ce za su taho da mutumiyar." Ya ce ayya Malama Khadijatu ba dama ai, aikin san mutumiya ta ce sosai. Mu je ko? Jin shiru abokan nasa ba su amsa mishi ba, yasa ya juyo ya kalle su. Aiko suka sheke da dariyan shakiyanci kamun suka haɗa baki wajen cewa "Yazi baby." Dariya suka kuma fashewa da shi har da riƙe ciki. Kicin kicin yayi da ido yana kallon Minal. A take ta make kafaɗa tare da faɗin ba laifina ba ne, sabo ne.
Tsaki ya ja ya haɗe rai kamin ya fice, don ya san idan bai yi taka tsantsan ba, to haka za su yi ta tsokanar shi. Ko da suka fito, Yazid suka gani cikin wata farar BMW. Jamal ya ce, "Wannan gayen ba dai mai tarfarin mota ba." Lukman ya ce, "Mutumin fa ya haɗe rai." Mashkur ya ce, "Ka ga yadda wani ƙome a driver seat yana cin magani." Kallon Minal Mashkur yayi, ya ce, "Amarya, ki taimaka mana da irin wannan haɗe rai da angon naki yayi." Hararsu ta yi, ta ce, "Ai duk laifinku ne." Kamun ta je ta yi shigewar ta gaba. Kunnuwanta ta kama ta riƙe tare da faɗin, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara kiran ka da shi a gabansu ba, I promise." Kallon ta yayi ya kau da kai. Hannuwansa ta riƙo ta ce, "Haba mana angon Minal, yanzu ba za ka iya yafe min ɗan laifin nan ba?" Murmushi yayi, ya kamo hannunta ya kissing, ya ce, "Love, ai ba ke nake haɗewa ran ba. Ina yi ne saboda su san cewa ba na so su kiran da shi. Only you have that right." Ta ce, "Allah?" Ya ce, "Yup." Rungume shi ta yi. Ta ce, "I'm happy tunda ba da ni kake fushin ba." Pecking ɗin kumatunsa ta yi, ya yi pecking lips ɗinta. Ya ce, "Kiss me please." Ta yi shaking kanta alamar no. Ya ce, "Please." Ta ce, "No." Puffy eyes ya yi, ya ce mata, "Fine." Kallon kallo suka fara yi ido cikin ido, suna matsowa a hankali da alamun sun manta inda suke. Mashkur ya yi gyaran murya tare da faɗin, "Kar ku manta. Ba mu bar gidan ba, so it is not late, za ku iya komawa ciki. Sai ku samu ɗaki, dama ni bacci nake ji." Ɗaura fuska Yazid ya sake yi kamar ba shi ya gama yin abin tausayi ba, kamun ya fisgi motar tare da matsa totar. Hospital ɗin da aka kwantar da Ayush suka zo, inda suka bar su Mom da Zakiya. Wanda babu abin da take yi sai bin mutane da ido. Su Sahir kan sun yi bacci da shatin hawaye bushe a fuskar su. Mutane ke ta aikawa Kaftin Yazid da Mashkur gaisuwa, domin ko banza ka taɓa ganin su a jarida. Ko da suka sanar da dakta buƙatar su, cewa yayi, akwai risk idan aka ce za a yi transfer ɗinta, amma bari ya gani zuwa gobe. Godiya sai Yazid suka yi wa likitan. Ita dai Minal tana ganin kamar ta taɓa ganin sa, amma sai ta basar, sai dai hankalinta bai kwanta da irin kallon da likitan yake yi mata ba. Janyo hannuwan Yazid ta yi domin ta faɗa masa, wani lungu suka shiga babu kowa a wajen, ta ce, "Yazi baby, ni gas." Bata karasa ba, Yazid ya ce, "Shh. Na sani, tun ɗazu kike so na yi miki, ba sai kin ji kunyata ba." Ta ce, "Me nake so?" Ya ce, "Don't act innocent, I know that you wanna kiss me." Haɗe rai ta yi, ta ce, "Ni fa ba 'yar iska ba ce." Ya ce, "A da ba? Wannan a da kenan." Ta ce, "To, to, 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 na ji, ni ƙaramar iska ce ba babba ba." Ya ce, "Wato ni na girma ko?" Shrugging ta yi ta ce, "Okay, to bari mu gani." Hannunsa biyu ya sa ya zagaye waist ɗinta kamin ya janyo ta jikinsa, juyawa ta yi tare da ɗaura wuyansa akan kafaɗarta, lumshe ido ta fara yi kamar wata munafuka. Hura mata iska Yazid ya fara yi a kunne, kamun a hankali ya ce, "Je da ke rufe ido. Yi wa kazar kuɗinka a bola za ta mutu, in an yi magana ki ce ke ba 'yar iska ba ce." A haka dai, Minal ta share shi ta fara wani salo wanda ya fara zautar da su. Loud applause suka ji a bayansu har da husur, ba shiri Yazid ya sake ta don shi ya fara shiga wani yanayi na daban. Cikin jin kunya, Minal ta gudu ta koma ciki yayin da Yazid ya tsare kamar ba abin da ya faru ya nufo inda su Jamal suke. Mashkur ya ce, "Ai ban san akwai free cinema a Najeriya ba." Duka Yazid ya kai masa, ya ce, "Allah ka fita daga ido na in rufe." Dariya suka feshe da shi, Yazid ya ce, "Dalla malamai ku wuce mu je." Wani dariyan suka kuma fashewa da shi har da buga kafa. Tsaki ya ja ya koma ciki domin kiran su Mom. Tattarawa suka fara yi domin wucewa First Class Multi Specialist Hospital, inda Zake ta damƙa amanar yaranta a hannun Minal, sannan ita ta zauna domin ci gaba da kula da Ayush. Da kyar suka samu suka shiga ɗakin da Ummi take saboda tsabar yadda 'yan dubiya suka cika corridor ɗin. Suna shiga aka fara gaggaisawa. Inna na faɗin ta yi kewan Yazid da yadda yake shanye mata zoɓo. Ummi kam sai murmushi take yi domin ta ji daɗin ganin iyalinta da abokan arziki cikin farin ciki. Yazid ne ya fara janye rigar Laila wacce ke ta dariya saboda joke ɗin da Minal ke yi. Da hannu ta mai alamar miye. Ba tare da ta bari kowa ya gani ba don ta fahimci baya so a ji. Alamu ya mata ta ɗauki wayarta zai mata message. Message ya tura mata, ta buɗe a take ta ga an rubuta saƙo kamar haka. Yazid, ke ina matan gayen nan? Laila, wanne fa? Yazid, Lukman mana. Laila, oh, Zaliha kake nufi? Ai ta tafi siyo abinci ne don a cici ce kamar matarka. Hararanta ya a fili ta yi masa alamun ko ƙarya na yi. Numban Bilal ya yi joining. Ya zamto su uku za su yi message ɗin. Yazid ya ce, "Baby, kin ji Bilal take faɗi kuwa?" Wayar Bilal ce ta yi haske, don haka ta duba. Reply ta da cewa, "Me take cewa?" Yazid, wai ke da ƙawarki a cici ne. Bilal ta ce, "Kut."
Shi yasa tuntuni ba ma shiri saboda rashin kunyarta. Laila ta ce, "Ke kuma kin fiye son girma ba?" Minal ta ce, "Ban girme ki ba ne?" Laila ta ce, "Amma ai ni yayan ki zan aura, kin ga ko kira na yaya dole." Minal ne ta ci gaba typing, inda Yazid ya ce, "Ni da mijinki waye babba?" Laila ta ce, "Kai ne." Yazid ya ce, "To ta girme ku ke da mijin naki." Minal ta tura "I love you." A take sai aka ga Laila left. Yazid ya ce, "What?" Minal ta ce, "Yes." Yazid ya ce, "Ni ba na son ki ai yanzu." Minal ne ya ga an yi tana ta typing, typing take tana kuma typing amma bai shigo ba. Yazid ya ce, "What are you typing ne?" Minal ta ce, "Zan sha ruwa." Yazid ya ce, "Seriously?" Daga kai yayi ya kalle ta, ya ga hawaye na bin fuskarta. Zaro ido yayi domin shi wasa yake yi don ya san irin son da yake yi mata. Daidai lokacin wayar Lukman ya fara ringing, fita yayi tare da ɗauka. Da gudu Minal ta fice, ganin Yazid na ƙoƙarin zuwa kusa da ita. Kallo kowa ya fesa da shi, kamun suka taɓe baki tare da ci gaba da hulɗoɗin gabansu. Sha'anin mata da miji in ka shiga kai zaka ji kunya. Lukman yana ɗaga waya ya ce, "Salam." Yarbanci ya fara ji ana yi masa. Nan ya ce wrong number ne, sannan ya kashe wayarsa. Zai juya ya koma kenan ya hango Zaliha. Ta tunkaro ward ɗin ita da wani saurayi, kuma Zaliha tana dariya, bai san da kafafun shi suka nufo wurinsu ba. Direct ya danki kwalan saurayin, ya surfa shi masa mari. Tawo kake ji. Take dunguri sallan mage, bakinsa ya fashe, da saurayi Zaliha ta hankaɗe shi tare da faɗin, "Me haka? Ya daga ganin mutum zaka hau dukansa?" Saurayin nan miƙewa yayi, ya san inda dare yayi masa. Yayin da Zaliha ta ci gaba da faɗin, "Ai ban san taɓaɓɓe aka aura mun ba." Binciko ta yayi zuwa wani ɗaki a ICU ɗin. Da ke ɗakin babu kowa, huci yake kamar zaki ya ce, "Ni ne mahaukacin ko? To bari ki gani." Bel ya fara cirowa, ta ce, "Wallahi kada ka sake ka taɓa Zalihatu. In ba rainin hankali ba, daga gani na da shi zaka wani rufe su da duka, to mai sai da recharge card ne." Dariya ne ya ce, "Wow, what an awesome story. Shi yasa na ga har murmushi kike mai." Dariya ita ma ta yi, ta ce, "Faɗi kanka tsaye, ka ce kishi ke damunka. Ba ka tsaya wani nuku-nuku ba." Tsaki ya ja tare da faɗin, "Kishin wa? Allah ya tsare ni. Yau ni me zan yi da ke? Wani abu kamar an goge bayan tukunya? Yau ke an ce miki bakar mace wani kyau gare ta da har za a yi kishin ki? Na ga dai kina nema ki tsallake min igiyan aure ne, ki wani abun ne. Idan ke baki san darajanta ba, ni na sani." Ashir ta danno, ta ce, "Me kake nufi? Kana nufin ni yar iska ce?" Taɓe baki ya ce, "Wa ya sani? Abu a duhu kuma a leda." Kwalarsa ta riko, idon ta ya cicciko da hawaye, ta ce, "Ni? Ni kake kira da yar iska? Ni Zaliha?" Hankaɗe ta yi, aiko suka faɗi tare. Yazid kuwa yana fitowa ya janyo Minal jikinsa ya ce, "Menene?" Ƙoƙarin ture sa ta fara yi tare da faɗin, "Ka sake ni tunda baka so na." Kuka ta fara masa kamar yarinya, ya ce, "Shh, ki shiru ki yi haƙuri, wasa nake miki, Allah ina son ki, wallahi Allah ina son ki, ki daina kuka yana taɓa min zuciya." Haba tawan, haba amaryan Yazid, murmushi ta yi. Kamun kuma ta soma sana'ar, shagwaba. Turo bakin ta yi ta ce, "Ai ni na yi fushi ma, tunda sanda ka saka ni kuka, kamun ka ce kana sona." Yazid bin a drama king ya taɓa zuciyarsa tare da faɗin, "My chest, wallahi kar ki ƙara cewa baki sona." Gwaliya ta mai ya ja hancinta suka fashe da dariya tare da rungume juna cikin farin ciki da ƙaunar juna. Daidai lokacin suka hango Lukman ya janyo Zaliha kamun ya wullata a ɗakin. Da sauri suka ƙarasa bakin ɗakin, amma ba su shiga ba tunda ba sha'aninsu ba ne, sun je ne ma ganin yadda duk Lukman ya canja, kamar ka ce mai hai ya kashe ka, duk idonsa ya yi ja, jijiyoyin kansa sun tashi. Sun ji duk abin da suka faɗa. Minal na tsaye a gaban Yazid yayin da Yazid ke rungume da ita ta baya, hakan ya sa ya fara mata raɗa. "Baby, dole fa mu shirya aminanmu, kin ga da yanda suke faɗa." Gyaɗa kai ta yi suka ci gaba da leƙen su, daidai lokacin su Zaliha suka faɗi. Murmushi Yazid ya sakarwa Minal da fikin gefen wuyanta. Kallon kallo su Lukman suka tsaya yi, kamin Zaliha ta ja tsaki ta hankaɗe shi tare da faɗin, "Da Allah malam ɗaga ni." Tashi yayi cikin borin kunya ya ce, "Sai ka ce wani abin zan ji a ƙashin nan." Murkuɗa baki ta yi, ta ce, "A hakan dai aka danne ni, aikin banza." Daidai lokacin Lukman ya lura da su Yazid dan shi yake fesin ƙofa. Hakan yasa ya janyo ta ya rungume ta, kam yana shinshina kanta. Kamar Roman suke, don a tunanin shi lokacin su Yazid suka zo. Ganin za ta ƙwace, yasa ya ƙara kankame ta. Abin da bai sani ba kuwa Zaliha wani yanayi ta fara shiga saboda shegen sha'awarta, don har ta fi Minal, duk da Minal ɗin ma ba a bar ta a baya ba. A kunnen ta ya raɗa mata, Sai zai suna kallon mu, so act. Jikinta ya sake, don haka ta kasa reacting ma, balle ta masa taurin kai ko ta bijire. Sakan jikinta ta yi tare da kamo fuskarsa, ta fara ƙoƙarin sumbatarsa don ta mamanta da wa take a wajen. Minal ne ta kwala ihu, a take suka zabar har da Yazid, wanda ya shagala da ƙamshin jikin Minal. Ya ce, "Menene?" Ta ce, "Cinnaka ne ya cije ni." Janye ta yi suka bar wajen inda aka bar Zaliha da borin kunya. Tsaki ta ja tare da faɗin, "Ɗan iska kawai." Biyo ta yayi ta fice a guje, ya ce, "Zan kama ki, ‘'yar rainin hankali, kuma tare za mu tafi gida." Juyowa ta yi ta ce, "Me?" Ya ce, "Ƙwarai." Ta ce, "Kana nufin yau zan tare?" Ya ce, "Tarewan ma ya cika zan kazansa. Daga nan sai gidana. Ki ma ci da wai." Tattarowa suka yi suka koma gida bayan sun yi wasu Ummi sallama. Mom sai daɗin ganin yadda Yazid ɗinta ya canja take, ya koma ainihin Yazid ɗinsa mai faram-faram kamar rasuwan dad ɗinsa. Inna ko sai tsaya take wasu luku, sai aka yi taraha ana ta dariya, a haka dai har aka rabu. To masu sauraro, zan ce ku yi haƙuri da wannan zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gode da liking da kuke yi, da commenting da kuma sharing da kuke min don ƙarfafa gwiwa. Mu haɗu a goben da yardan Allah sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.